Da ɗumi-ɗumi za ku ji cewa sojojin Najeriya suna farautar wani soja a kan zargin sayarwa da 'yan bindiga kakin soji, babbar magana. Sashen kula da kayan aiki na rundunar sojojin ƙasa ta Najeriya ta ayyana neman ɗaya daga cikin jami'anta ruwa a jallo saboda zarginsa da sayar da kakakin soji ga 'yan ta'adda masu aikata laifuka. Jami'in sojin wani kurtu ne mai suna Muhammad Yusuf Amutu, tuni ya tsere daga gurin aikinsa bayan da zargin da ake yi masa ya fito fili. A cikin wata sanarwa da sashen kula da kayan aikin soji na rundunar sojin ya fitar, ya ce yana ƙoƙarin gano inda sojin yake domin kama shi domin fuskantar ladabtarwa. Rundunar ta jaddada matsayinta na rashin lamuntar saɓawa aiki ko rashin ɗa'a ko duk wani abu da zai janyo wa rundunar sojin ƙasar barazana. Duk wani jami'inmu da muka samu da laifin taimakawa ayyukan 'yan ta'adda da masu aikata laifuka ko wasu ƙungiyoyi da gwamnati ta haramta ta hanyar sayar musu da kakin soji ko wasu kayayyaki, to zai fuskanci hukunci ƙarƙashin dokokin soji da kundin tsarin mulkin ƙasa, kamar yadda sanarwar ta yi ƙarin haske. Haka zalika, sanarwar ta kuma yi kira ga mutane su taimaka wajen kai rahoton jami'in a duk inda suka gan shi. Muna kira ga jama'a duk inda suka gan shi su yi ƙoƙarin sanar da sojoji mafi kusa da su ko wata hukumar tsaro mafi kusa, in ji sanarwar. Masu sauraron mu, me za ku ce dangane da wannan soji da aka samu yayin da aka zarge shi da wato a sayar da kakakin sojoji? Haka zalika, za ku cewa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sanar da ƙara haraji ga ƙasashe, ciki har da Najeriya. Donald Trump ya sanar da kakkaɓa sababbin harajin shigar da kayayyakin Amurka daga wasu ƙasashe da dama, ciki har da Najeriya. Shugaba Trump ya ɗauki matakin ne a ƙoƙarin farfaɗo da manufarsa ta kare masana'antun cikin gida, matakin da ake ta ƙalubalanta a kotu. Sababbin harajin, waɗanda suka kai tsakanin kashi 10 zuwa kashi 12.5 a cikin ɗari, sun dogara ne akan zargin cewa abokan hulɗar kasuwancin Amurka ba sa yin abin da ya dace wajen daƙile ayyukan tilastawa jama'a. Matakin ya mamaye gurbin wani harajin wucin gadi da aka sanya bayan da Kotun Ƙolin Amurka ta soke wani jerin haraji daban-daban da gwamnatin Trump ta kakkaɓa a baya. Ƙasashe da dama sun nuna rashin jin daɗinsu game da wannan mataki, inda Brazil da Australia suka ce babu wani dalili na sabon harajin, yayin da Japan ta bayyana matakin a matsayin abin takaici. New Zealand cewa ta yi ta ji matuƙar takaici da matakin na ƙasar Amurka. To masu sauraron mu, me za ku ce dangane da waɗannan haraje-haraje da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake kakkaɓawa ƙasashe lokaci bayan lokaci? Muna so ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan rahoto da muka kawo muku. Muna kuma buƙata ku taimaka ku yi mana share ɗin wannan bidiyo. Mun gode.